Yawa, salamu alaikum. Ka sani ban samu chance na ɗaukan hotunan.
Ba damuwa, ba damuwa. Me yake faruwa ne yanzu a haka a nan babban asibitin na yara da ke kan titin Gidan Zu?
Wato kaga na kawo yarinya na HINX ɗin nan nima. Ina ɓangaren kawai sai na ji wata ƙara ta faru, boom haka. To sai mutane kawai sai aka fara fitowa. Ni ban tunanin ma da akwai mutane da yawa a cikin asibitin ba. Sai aka fara gudu, ana gudu. To kuma sai na ƙoƙari in ɗan nutsa in tambaya meye musabbabin gudun. To a ƙarshe dai sai na fuskanci ashe wata silinda ce ta oxygen. Pipe ɗinta ya katse, shine ta yi ƙara, kasan saboda an yi compressing iska a ciki, dole za ta yi wannan ƙarar. To shi ne tada hankalin mutane.
Wannan Tukunyar iskar gas kenan da ake iska da ake ɗora mara lafiya.
Gas ba, Yawa, ita ce ashe ta yi a can ɓangaren masu permanent, masu karɓar magani da kuma inda ake kwantar da mutane. A nan ɓangaren ne, wannan sashin ne. To sannan kuma bayan nan kuma sai na ji kuma ma'aikatan asibiti ana ta cewa an rufe gate, an saci jariri.
To.
An rufe gate, an saci jariri. Sai muka ce to, sai na ce to ga sabon labari a wannan lokacin kadamin nan Bai fi minti 5 da faruwar abin ba ko 3.
A wannan lokacin.
Sai aka fara wannan ihun cewar aje a rufe gate. Aka sanar da ma'aikatan gate, suka kullo gate. To an dan fara dudduba, ashe wai daga baya kuma da na fuskanci yadda labarin yake, wata mata ce tana da 'ya'yanta guda uku. To sai ta ba wata jaririn da Allah ta riƙe mata lokacin da ana wannan guje-gujen. Ta taimaka mata, ita kuma ta ɗau mara lafiyanta da ta hannu. To wannan ɗaukan da ta yi, da hankali ya lafa, sai ta zo sai ta nemi matar ta rasa. To da ta nemi matar ta rasa, sai abin kuma ya zama an shiga rudani da yawa, an fara kai kawo, ana ta cewar an saci jariri. To wannan lokacin ne yasa aka je aka yi sauri aka rufe gate ɗin.
To a yanzu haka
amma daga baya da aka na'am.
A yanzu haka jaririn an samu jaririn kenan?
An gan shi. Ita matar ita ma gudun ranta, tunda ƙara aka ji, ka san yadda ƙasar take yanayi, duk inda aka ji ƙara to sai a sauri a bar wajen, kar a haɗu da ibtila'i na waɗannan mutane da ake ta fama da su a ƙasar gaba ɗaya.
To yanzu haka ba mu sani ba ko za ka iya haɗa mu da jami'in asibitin domin mu ji daga bakinsa?
Eh, to sai na shiga, don ka san mun so mu san ɗan samu hatsaniya ma da su cewar me yasa nake ɗauka, ai hukuma ce guda, sai na je na nemi izini. To dai na dan Allah ya sa ma na ɗan yi wuƙa wuƙa ba, ɗan hoton da ka gani ma ba zai iya ɗaukuwa ba. Saboda sun ce za su biyo min ta bayan gida, na ce to ai in a majalisa ake abu ya kamata a ce ni ɗan jarida na yi sauri na je na ɗauka ba tare da na ce na tsaya ina biye-biye ba.
Haka.
In na ce zan yi biye-biye, labarin zai zama wato ba ni ne na fara kawo
zai iya zamowa kwantai ba.
Class ba kamar yadda
Kuma ba su san cewa sakin labari ga ɗan jarida zai iya kawo musu agajin gaggawa ba na buƙatar idan misali a ce wannan abin da yake fashewa ko ya fashe abin da zai cutar da su ne, kai ka saki labarin zai iya kawo wa wannan asibitin agaji na gaggawa.
Watakila sun yi kuskurewa wannan fahimtar irin wannan dama muka yi sauri muka sanar, to shine nan da nan za a iya samun agajin gaggawa daga hukumomi masu kula da irin wannan ɓangaren.
To yanzu idan na fuskance ka, idan mun fuskance ka yanzu jariri dai ya koma hannun uwarsa kenan.
Eh, jariri ya koma hannun mahaifiyarsa su ɓillibis. Na so ma in shiga in je in dan same ta in ji yaya abin ya kasance, to amma har yanzu dai tana ta haƙi, ka san aka ce batan yaro. To har yanzu dai ta kasa samun nutsuwar da zan iya magana da ita dai, to sai dai ne mata fatan alheri kawai na ƙyale ta.
To muna sauraron ka da kaɗan turo mana ɗan gajerun koda hotuna ne na yanda hatsaniyar wajen ta ɗan kasance ko kuma da irin yanda wajen ya samu natsuwa domin mu cike rahotonmu. Sannan kuma idan ka samu dama sai ka ɗan taɓo mana su masu asibitin, wato masu kula da asibitin, domin mu ji ta bakin su suma.
Eh, to shikenan, na samu dama zan haura can sama saboda layi ya kusan kawo kaina, daman yarinya na kawo asibitin.
To muna godiya.
Na samu dama zan tura sai in ɗan.